Na fito zan yi wannan jawabi ne sassafe. Yawwa, abin ya damu mutane, abin ya damu ƙasa, abin ya damu al'umma. Kuma sharing bidiyon nan dan Allah faka faka. Yawwa, mai ya sauka a kasuwannin duniya. Na farko, Hormuz bata biyo ta Najeriya ba. Wannan yaƙi bai shafi Najeriya ba kwata-kwata. Ƙasashen da wannan abu ya shafa, Iran, Isra'ila, Amurka, sun sauke mai. Ƙasashen duniya sun sauke mai, amma Najeriya me yasa bata sauke ba? Wannan yaƙin ya shafe mu? Hormuz ba bata biyo ta Lagos ba, bata biyo ta Kano ba, bata biyo ta Abuja ba, wannan mashigar Hormuz ɗin. Amma a halin yanzu mai ƙoƙari yake kai 1500. Ana batun an sauke mai a kasuwannin duniya. Me yasa Najeriya bata sauke nata man ba? Wannan irin problem ne? Wannan irin matsala ne? Yan Najeriya, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. In dai a haka za a tafi, wallahi ba za mu taɓa ganin daidai ba a rayuwarmu. Ya kamata duk abin da ya faru a duniya, idan ya faru, ya faru kawai. In ya sauka, ya sauka. Su adalci fa suka fi mu. Wallahi, wallahi, Turawan nan su fi mu adalci. Zuciyoyinmu wallahi tallahi ba farare ba ne. Su kawai bambancin mu ɗaya kawai, wannan problem ɗin. Yawwa, amma su in dai batun adalci ne, na rantsi da Allah sun fi Najeriya adalci, sun fi mutane adalci. Yawwa, su idan abu ya hau yau, eh, zai hau. Idan gobe aka ce an sauke shi, wallahi sun sauke shi. Ya kamata dan Allah dan Annabi, shugabanninmu na Najeriya, ku yi mana karatun ta nutsu, ku yi mana adalci. Yau mun ganta, gobe ba mu san me zai faru ba. Komai zai iya faruwa a Najeriya. Dan Allah dan Annabi, ku sauke mana man nan, ku sauke mana man nan, shine problem din Najeriya. Allah ka sa mu dace. Naku har kullun Abdul Mai FKD, mai zagi ma ya zaga.